بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، عش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب قول الله تعالى: من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها، ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها، وكان الله على كل شيء مقيتا. كفل نصيب. قال أبو موسى: كفلين أجرين بالحبشية. قال حدثنا محمد بن العلاء قال حدثنا أبو أسامة عن بريد عن أبي بردة عن أبي موسى عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه كان إذا أتاه السائل أو صاحب الحاجة قال: اشفعوا فلتؤجروا وليقضي الله على لسان رسوله ما شاء.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati da sallama ga manzon tsira na Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayansa da sahabbansa. Yau ma Allah Ubangiji ya dawo da mu wannan majalisi mai albarka inda muke karanta Sahihul Bukhari, Kitabul Adab, wannan masallaci mai albarka na Uthman bin Affan, Gadon Kaya, yadda aka saba a dararen Litinin. Yau ma muna Lahadi, 9 ga watan Rabiul Awwal 1437 bayan jiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da sha yau 20 go 20 ga watan 12 shekara 2015 miladiya. A cikin Kitabul Adab, al-Imam al-Bukhari rahimahullah yana ta koro babuka akan taimako da kyautatawa ga muminai. Hadisin da muka kare a kansa shine irinsa, kuma yau za mu tashi a kansa. Ya ce: babu ƙaunin ta'ala, man yashfa shafa'atan hasanatan yakul lahu nasibun minha. Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wannan babin yana sharhi, yana bayani akan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, man yashfa shafa'atan hasana, duk wanda ya ceto, ceto mai kyau. Mun faɗi mai ceto a wancan darasin, shine shafa'awa. Mutum yana shi kaɗai mara, to a biyun tashi, a mara masa baya, a ɗaga shi, a tura shi, a isar da shi zuwa ga abin da ba zai iya isa zuwa gare shi ba. To duk wanda ya yi kyakkyawan ceto, ya isar da mutum zuwa ga wata kyakkyawan manufa da yake da buƙata, ya kullahu nasibun minha, zai samu rabo daga cikin wannan alkhairi da ya aikata. Wa man yashfa shafa'atan sayyi'atan yakul lahu kiflun minha. Wanda kuma ya ceto mummuna, shi ma yana da kaso ko rabo daga cikin wannan mummunan aikin da ya yi. Mana ya taimaka wani ya yi mummunan aiki, sai a bashi mummunan sakamako gwargwadon gudunmawar da ya bayar. Wa kana Allahu ala kulli shay'in. Lalle kamar mun karanta wannan ko? Mun karanta shi? An karanta a wannan wajen? To sai na kamar to alhamdulillah. Wa kana ala kulli shay'in muqita. Allah Ubangiji ya kasance mai iko ne ko mai sakankawa ne, mai isarwa ne akan duk abin da ainihin yake da muradi a kansa. Allah zai saka, Allah yana da iko, Allah yana kiyayewa. Duka an fasara shi da wayannan fasarorin guda uku. Ma'anar kifil mai ce nasibun, rabo. Qala Abu Musa: kiflaini ajraini bil habashiyya. A yaren 'yan Habasha, kifl ko kiflaini yana nufin lada guda biyu. Zahirin wannan ayar tana magana akan Wanda ya taimaka wa wani aikin alkhairi, ya isan masa da wani sako na alkhairi, mana ya taimaka masa kan cimma wata manufa ta alkhairi, to shi mana da irin abin da ya samu na alkhairi din. Ko da ke nan Allah ya ce nasibun a wajen alkhairi, sai ce yana da rabo, a wajen sharri kuma ya ce kiflun minha. Wasu suna ganin kifil ɗin nan kamar ninki kenan, to amma Allah subhanahu wataala baya ninka mummunan aiki, sai dai ya ninka kyakkyawan aiki. Za kamar yadda al-imam ya fassara nasibun shine dai ma'anarsa, amma Allah Ubangiji ya nawwa ibara din gwargwadon hikima irin ta yaren Larabci. Saka idan ya taimaka masa ya kai zuwa ga wani mummunan aiki, ya kai zuwa ga wata mummunan manufa, misali mutumin da ba shi da iko, bai san yadda ake saban Allah ba, baƙo ne a guri, sai wani ya taimaka masa, ya yi masa jagora har ya kai zuwa ga aikata mummunan aiki, to shi mana da kaso mai tsoka na wannan mummunan aikin da aka aikata. Ko wajen zalunci, wani wataƙila ba zai iya zaluncin ba, kamar alƙalai. Da yawa alƙalai ba sa iya zalunci su ta hanyar yaransu, mafitansu ko rijistarorinsu ko masinja. Masinja, wannan masinja kilina mai share-share, in aka wani abu a kotu aka ce misali a je a dawo, sai ya bi mai ƙara waje, ce masa in kana so abun nan naka ya samu ko ya tabbata, ka kawo kaza a bawa malam. Ikenan in ma sirena mutum wayo, sai su kira, sai a ce shi ya je ba malam ɗin hannu da hannu, sai ka ji ka ba malam. Allah ya kiyashe mu. Eh, to aka ba malam haram ce ga ta nan tsirarata, sai ya karɓa, sai ya zamanto hukuncin zai iya wani abu wanda ainihin zai iya ko dai ko da karfafawa kurin ya saboda an ba shi kuɗi ya ci haram. To kuma wanda ya taimaka masa shine wannan ƙaramin ma'aikacin, shi kai tsaye ba zai ce ma kawo ba, saboda shi malam ne, shi alkali ne, shi babba ne, amma sai a aiko karnukan farautarsa, sai a zo sai a kawo masa. Allah ya kiyashe mu. Ko a je gida, shi ya ce ma to ka je gidansa mana, to ina gidansa yake, gashi gashi gashi, ko ya baka lambar wayarsa, ka sadu da shi mana ta lambar waya, sai ku haɗu da shi a wani waje, sai je ya karɓi wani abu. Daga cikin ceto mara kyau kuma irin abin da lauyoyi suka fi kowa ceto, ko na alkhairin ko kishiyarsa. Lauya shine mutumin da a Hausa ma mutane suke wanda zai lauya magana kenan, ko wanda zai lauya magana ya bata ta. To ba haka ba ne ba, lauya sana'a ce mai asali, mai tushe, mai amfani al'umma. To amma dai kamar yadda kowa ya sani, irin wannan makami ne, takobi ce mai kaifi biyu, ko kasara ta nan ko kasara ta can, ko kasara ta alkhairi ko kuma kasara ta sharri. Ta silahun zu haddai, in ji Larabawa. In kai haka ka kashe makiya ka samu lada, an kai haka kuma ka sari masoya ka yi mummunan aiki. To lauyanci haka yake, in kai so ka kare kes mai kyau na taimako na alkhairi, ko da an biya ka, ka taimaka, ka yi man shafa shafatan hasanatan kullahu nasibun mina. Mutane da dama ba su iya, ba su da yare irin na doka, ba su san shi ba. Har mutum wani profesa ne a wani fagen, amma in ya je kotu ya zama ammi, ba zai iya bayanin da ya kamata ba. To sai aka lauya shi kuma wannan abin ya karanta, dokokin ya karanta, dokokin nan ko na Allah ne ana haka, baltana ma irin wannan na saki burutsun na shaidan. Saboda haka wannan dokokin da sakin layi da mai ake cewa baka biyu da duk wannan abubuwan, shi zai iya zuwa ya je bayani a bawa mai gaskiya gaskiyarsa, kuma zai iya zuwa ya je ya lallauya maganar da za su ke fahimtarsa, ya lallauya magana ya ɓata ta, ya zama to an ƙwace mai haƙƙi haƙƙinsa. To duk wannan cikin shafa'a hasana ko kuma shafa'a sayyi'a. Allah Ubangiji ya tsare mu. Allah Ubangiji yana nan, yana kula, yana kiyayewa, yana rakodin da shi da mala'ikunsa subhanahu wataala, ana rubuta duk abin da muke yi. Saboda haka ma'ana Allah ya cika ayar da wannan abin don ya nuna maka cewa ba fa Allah ba a yi wa Allah wayo, ba a yi wa Allah rufa-rufa, ba a fa kai idan Allah a yi wani abu. Amma da yawa ɗan adam yana manta da wannan abu.
Kuma wallahi ba da irin akan san abin duniya. Shaidan yana nuna mutum cewa ai wannan zahirin da yake nunawa na cewa alheri yake so, kyautatawa yake so da sauransu, sai ya dinga ni kamar Allah ma haka zai ɗauka. Subhanallah. Sai mutum ya manta cewa tun kafin fa a yi shi fa Allah riga ya san wannan abun, kuma Allah ya san abin da yake ɗarsawa a cikin zuciyarka kafin ka fito da shi, bantana ka fito da shi. Sai mutum ga a zahiri yana ta nuna wai shi yana wayo, yana wani kwane-kwane, cewa shi ba abin duniya yake so ba, shi taimako zai yi, shi amfana ka zai yi da sauransu. Wannan abin in ka bashi ma shi ba shine a gabansa ba. Duk wannan dabaru ne na banza da wofi. Amma dan adam shi ya san in ya daidai ya sani, kuma in ya bai daidai ba ya sani. To amma sai dinga jin kamar Allah subhanahu ta'ala yana iya gafala gabar shi. Sa Allah Ubangiji ya kare da wannan abin. Allah ya cikakken iko, yana kuma da cikakken ilimi, yana kuma da cikakken wato ainihin marubuta, wakilan da suke rubuta masa abubuwa. Yana kallo, amma sai ya sa wanda zai rubuta dan a yanke maka hanzari. Allah bai aiki da iliminsa kai tsaye, sai da abin da shaidu suke rubutawa. Ma alfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun wa rusuluna ladayhim yaktubuna. Suna rubutawa duk abin da suke yi. Dan adam Allah Ubangiji ya sa ana rubutawa dan a ranar kiyama a yanke masa hanzari. قال حدثنا محمد بن العلاء قال حدثنا أبو أسامة عن بريد عن أبي بردة عن أبي موسى عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه كان إذا أتاه السائل. من ذا سلم هكذا شيء دم مي بكاتا يزو مسا أو صاحب الحاجة، duk dai ma'ana ɗaya ce, mai tambaya ko kuma abocin buƙata. Ma abocin buƙata shi ma sai ya faɗa sannan ake sani ko duk dai nau'i ne na tambaya ɗin. Sai dai mai tambaya kala kala ne, wani zai fito direct ya roƙon, wani kuma zai ji nauyi, ya ji kunya, ya yi jirwaye da kamar wanka. Inda akwai masu hankali masu imani sai su gane buƙatar sai su bashi. Amma sai ka ga billan, sai ka ce kaza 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 a taimaka saboda Allah ko wani abu. Akwai wani sabon nau'i na bara, na ga mutane suna kauli biyu a kansa, wasu suna cewa hakan ya fi, suna cewa hakan yana da matsala. Wasu za ka sun tsaya a bakin danja, ba bara suke yi ba, sai su ɗan ɗauko wani abu dai tafe, wani abu da bai ta karya karya ba, suna siyarwa. Ba ka sai mutane za su siya wannan abun ba, amma dai da ka gansu ka san akwai buƙata tare da su. Ko hata yaran nan da suke wanke gilas wani lokacin, ai akwai kuma yan uwansu da su kuma zuwa suke kurin su ce a taimaka min dan Allah, a taimaka min dan Annabi, su ɗauko kwano ko wani abu suna bara. To wannan nau'i ne wanda kuma zai zo ya ce bari ya dan yi maka aiki ka dan bashi ₦5, ₦10, shi ma nau'i ne daban. Duk da ma abota buƙata ne, amma wannan ya fito fili, wannan kuma ya dan sakaya. Ni dai a ta fahimtar mai sakayawar ai yafi. Akwai dan nau'i na nuna cewa shi ma da hoɓɓasa da zai maka, yani yanzu musanya yake so ya yi maka amfani, kai ma kai masa amfani. Ya dan barna zai zo kurin ya miƙe kafa a nan danjojin nan namu na nan kusa da na nan da na nan, akwai wasu mutane na mutum biyu na san su, Allah Ubangiji haɗa su da yan hisba sai awon gaba da su. Lafiyayyu, ɗaya idansa ne kaɗan ya ɗan barkale kaɗan idansa, amma garau yake, wataƙila in za a kutufo ma sai ya buge ni. Amma wallahi yana nan shekara nan wajen 3 ko 4 da nake dabdala a gurin nan ina ganin sa har yanzu, har nasiha ne masa da wa'azi, amma bai bari, yana nan yana bara, aikinsa kenan. Shi ko mai ɗan jirwa da kamar wankan bai haka nan kai tsaye kurin a bashi. To akwai wani ma shi yana ɗan bacewa kuma sai ya dawo. A can gaba kuma akwai wani wanda shi kuma da alama mashayi ne ko, a can wajen goron dutse ɗin nan akwai wani kamar mashayi ne, shi kurin zuwa zai ce maka dan Allah ka bashi kaza kaza, kuma da ka gan shi da ka san ka bashi ka san me za a yi da abun. Kurin zuwa za a je a zoki wannan, a ƙara wa wannan, Allah ya kiyashe mu. To manzon sallama ya ce idan aka ce idan mai buƙata ko mai tambaya, aka mai tambaya ma ba duka ake koransa ba, amma sa'ila fala tanhar. Ni ina nan dai akan wannan abu. Al'umma a yi musu tarbiyya su zama masu iya tsayawa da kansu da kafafunsu. Amma duk da hakan ran nan ma mala yake min wani tambihi da magama karatu wancan satin da nake jin, yake cewa ai ba a biyo tsarin da za a tumɓuke wannan abin ba ne ba, masu shi din ba sa abin da ya kamata illa man rahima rabbuk.
Man rahima rabbuk. Ba mu da tsari ne kawai. Akwai masu san alkhairi cikin masu shi, kuma suna alkhairin, amma watakila kaifiyar da suke yi din ba yadda za ta ainihin amfani al'umma yadda ya kamata ba. Saboda haka hakikatan akwai buƙatar a canza reorientation da ake cewa, a canza wa mutane tarbiyya da tunanin wannan nan da ake ciki. Gaskiya muna da matsaloli da yawa, kamar da kowa ya sani, mu nan kamar ba tsaka-tsaki daga me shi can sama akwai 'yan tsaka-tsakin, amma dai su ma 'yan tsaka-tsakin su ma da abin tausayi ne in ka bi su hakikatan. Masu sitira kenan ake cewa, sai kuma da abin ya fito fili. To har masu sitirar wata rana sai ka ji su ana wayo wayo, ba inda za a yi, kuma ba wanda zai taimaka. Shi ma mai shindiran da ta kuskure ya dan subuto, ya dan subuto da za ke ba labarin wani mutum mai kuɗin gaske, Allah Ubangiji ta shiga fadarsa, ba a rashin lafiya ba, ta shiga fadarsa abin da ya shiga ciki, ya fada wani irin kwatami, yana da aminai. Na san mutumin gangariya, yana da aminan da shi ya tashe su suka zama da suka zama. Yanzu suna da abin da suke samu na sati ɗaya zai fitar da shi daga cikin matsalar da yake ciki, amma shekararsa 3 a haka. Samunsu na sati ɗaya, samunsu na sati ɗaya, wanda yake ba labari mace yake na kwana ɗaya za su iya fitar da shi daga cikin matsalar da yake ciki, amma shekararsa 3. Multimiloniya ne hakikatan, amma ya kai har abincin gidan sai an taimaka masa. Kai, wannan bala'i da yawa yake a wannan al'ummar tam Hausa Fulani, Bahaushe ɗan nan garin, abin da ban take ci ƙwarai da gaske. To wannan ma mai fashi kenan, to ina ƙasa da haka. Saboda haka hakikata kamar da malai yake faɗi ran nan, Malam Nuhu, lallai mu da muke tasowa yanzu dole ne mu canza tunaninmu. Wataƙila wanda suka tura gaba sai dai a hankali, amma dai mu yanzu muna da chance da yawa, muna da damammaki mu yi wa kanmu ainihin barbarar tunani ta alheri, a samo hanyoyi. Gashi duniya da ta buɗe yanzu, abinda ake a ƙarshen duniya, bangon yamma ko bangon gabas, ko za ka iya ganin sa cikin sauƙi, ko a satellite ko a intanet ko wani abu. Hanyoyin alkhairi birjit. Ni dai ina jinjina wa 'yan Saudiya akan wannan abu, ita na sani, kuma da alama suna cikin fitattun masu yin wannan alkhairin. Hanyoyin sadaka da taimako asiri a rufe suna da yawa a wannan guraren. To amma nan in ka je ka ɗauko fikirar ka fara yi, sai a jefe ka da cewa kai ɗin ne kake so ka gina kanka. Na'am, suna da 'yar hujja, suna da 'yar hujja, sun ɗan gwaggwada wasu mutane sun ci amanarsu. To amma a dinga gwada mana, a sa ka a ƙarƙashin wani tsari, a sa ka a ƙarƙashin kuma na sha faɗa wani abu, a je a yi rijista abin a kotu da lauya da kundin tsarin gudanarwa. In ka kauce ga doka 1, 2, 3, za a iya kama ka, za a iya ɗaure ka, za a iya cin tarar ka, za a iya duk komai a maka. Aikin Allah ya kamata a yi masa haka yanzu. Ɗazun nan wani babban malami mai makarantun islamiyya ke gaya min da makarantarsa da wata makarantar da wata makarantar duka ana samun sibar na bayya a cikin kuɗin ɗan kuɗin wata, ɗan kuɗin wata na irin makarantu na cikin gari, ba makarantu na kuɗi ba manya, za a ba 40,000, 50,000, a wanda ake ba da 1,000 ko 500 a wata ko a tam, sai wani sai ya azurta kansa a wannan kuɗin, kuma ustazi ne, akaramakallahu ne, wataƙila ma Imam ne, yana limanci, yana karanta masa alkur'ani, amma wallahi sai ka ga yana wannan mummunan aikin, ka rasa inda za a yi da shi. In an yi magana a ce za a tona wa masu addini asiri, ko an yi kaza ba a kyauta ba, fi sabilillah su suke bata al'amarin irin wannan abu. To a'a, a je a gwada, a yi tsari, a ɗaure komai a rubuce, kana sabawa wannan da ake cewa abu boko, wannan boko mai amfani ne a ɗauka. Dama wannan abubuwan duk sahabbai ma sun yi amfani da irinsu. Ana kama mutum a tsaye da shi, a sallame shi, ko a ci tararsa ya dawo da mutane kuɗin su ko wani abu. To amma sai gaba a haka. A taƙaice akwai buƙatar mabarata a taimake su, ɓangare guda taimako na zahiri, kuma ɓangare guda a taimaka wa al'umma ta rage mabarata ta hanyar samar da sana'o'i da hanyoyin taimako. Tun da hakika duk sana'a da zaka akwai mutanen da sana'a ma ba ta taimake shi ba, sai dai dole sai dai a taimaka masa. Sana'a ma nawa ne suke ja da kyar da kyar da kyar ake ja. Saka dole akwai wanda sai dai a ɗauka a bashi ɗin a haka, sai dai a ɗan ribace shi, a ɗan sa shi ɗan wani aiki, a ɗan Dan suturta abin, idan ya dan wani aiki a ɗauko abin da zai ci a bashi ci. Allah ya samu dace. To ma sallama idan mai bara ya zo ko mai buƙata ya zo sai ce ishfa'u faltu'jaru, ku cece shi, ku taimake shi, za a ba ku lada. Wal yaqdillahu ala lisani rasulihi ma sha, Allah Ubangiji zai hukunta abin da ya so a bisa harshen annabinsa, kamar yadda muka faɗa, ya nufin a yi masa shaida, a karfafe shi, ko a yi bayanin da shi ba zai iya bayani ba na irin yanayin da yake ciki, da rikicin da yake ciki, da buƙatar da yake da ita, duk ta yadda ya kamata. Ko yana jin tsoron ya yi magana gaban manzon sallama ko gaban wani shugaba, a'a, a yi ƙarfafa gwiwarsa, a shimfiɗa masa hanya ya faɗi abin da yake so ya faɗa ko makamancin wannan. Shine ofisoshi da ake yi, nake ce muku irin a Saudiya da sauran ƙasashe, a ofis na taimakawa marayu, na taimakawa jaurawa, na taimakawa talakawa masu ƙaramin ƙarfi. Kana da matsala ka je ka yi rijista a wani waje, ofis ɗin rijista za ka yi, ɗan kuɗin fom wataƙila bai fi naira 200 ba, suna da record ɗinka, sun san ka, kana cikin wani yanayi, ga adres ɗin gidanka. Su kuma za su dinga ƙoƙari suna zuwa suna kirawo masu wadata, suna nuna musu irin wannan abubuwa ɗin, suna jan hankalinsu. Dole sai an haɗa da malamai, sai an haɗa da kamar da abin da faɗa tsari na kotu da lauyanci da komai, an yi wannan abin. Kuma su da kuɗinsu masu irin wannan abin da kuɗin suke yi wa ƙungiyoyin nasu rijista, NGOs ne, su yi rijista, su buɗe ofis da sauransu, suna tarban irin wannan abin da kuɗin su taimako. Wanda za a zauna da shi, shi ma akan teburin ya zauna kamar sakataren, shi ma biyansa za a yi. Masu fikira wasu masu kuɗi ne, ko wasu jagorori ne, ko wasu malamai ne, su ne masu fikira, su za su dan fitar da abin da ke aljihunsu. Ka aje 100,000, ka buɗe ofis, ka kama ofis, ka yi rijista ƙungiya a wata 20,000 ko 50,000, ko ta a jiha ne, me ake ce mata CAC ko, ka je ka yi rijista a CAC, komai dai wannan 200,000 kila ta gama, ka buɗe ofis. Kai da kanka kafin ka tallata kanka mutane su yi maka rijib, ka dan bubbuge gefe unguwa, ka tattaro sunayen mutane, ka zo irin nan wajen ka kalli mutane masu motoci manya ko dama ka san su, ka bi ofis ofis, ka nuna musu kai an san ka, an san kana da aikin yinka, kana da abincinka, ka fi ƙarfin rayuwarka gwargwadon hali, za ka a baka ka taimaka wa mutanen. Kuma duk abin da za a yi, za a yi rikodin, za a sa hannu, za a tabbatar, har ma ana buƙata za a je a gani, ana buƙata shi sa Laraba ake faɗa da su da nan, sai an ɗauki hoto. Wani lokacin za a yi babbar kyauta sai an tara mutane a ce to an taimaka. Kuma ba shi gwamnatoci suna yi ba, a ta ɗaukan hoto ana sawa, 'yan siyasa suna ta sawa a cikin jaridu da website ɗin duniya ma ita gani, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. Mutane suna da arzikin da za su yi wannan abu, ba sai gwamnati ta yi ba. Duk arzikin Saudiya gwamnati tana yi, tana yi, amma sai mutanen da masu kuɗi sai sun shiga sun yi abin da suke yi, bai gaza na gwamnatin ba wallahi. Kuma har sun gama, kamar sun gama da ƙasar su, sai sun turo nan ƙasashen sun taimaka. A nan suna gina mana masallatai, suna haƙa mana rijiyoyi, suna mana makarantu, ba abin da ba su yi mana ana ga wanda ya san inda suke din. Saboda haka akwai buƙatar mu masu arzikin mu su ƙara ƙarfin gwiwa da masu matsakaitan arzikin su su irin na aikin matasa masu san alkhairi. In mutum ya je aka kama shi da ƙarshe aka ɗaure, ya yi ba daidai ba, Allah ke hanya. Eh, akwai wanda za su yi hakan kuma ya zama tukurin don su gina kansu za su suna ganin suna da wayo, kuma su je a ƙarshe su kwana a ciki.
باب لم يكن النبي صلى الله عليه وآله وسلم فاحشا ولا متفحشا. قال حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا شعبة عن سليمان سمعت أبا وائل سمعت مسروقا قال قال عبد الله بن عمرو وحول السند. قال وحدثنا قتيبة قال حدثنا جرير عن الأعمش عن شقيق بن سلمة عن مسروق قال دخلنا على عبد الله بن عمرو حين قدم معاوية إلى الكوفة.
حين قدم مع معاوية.
نعم، حين قدم مع معاوية إلى الكوفة فذكر رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقال لم يكن فاحشا ولا متفحشا. وقال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إن من خيركم أحسنكم خلقا.
نعم.
قال حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا عبد الوهاب عن أيوب عن عبد الله بن أبي مليكة عن عائشة رضي الله عنها أن اليهود أتوا النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقالوا السلام عليكم. فقالت عائشة عليكم ولعنة الله وغضب الله عليكم، عليكم ولعنة الله وغضب الله عليكم.
قال: مهلا يا عائشة، عليك بالرفق وإياك والعنف والفحش. قالت: أولم تسمع ما قالوا؟ قال: أولم تسمعي ما قلت؟ رددت عليهم فيستجاب لي فيهم ولا يستجاب لهم في. قال: حدثنا أصبغ قال أخبرني ابن وهب قال أخبرنا أبو يحيى وهو فليح بن سليمان عن هلال بن أسامة عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم سبابا ولا فحاشا ولا لعانا، كان يقول لأحدنا عند المعتبة: ما له ترب جبينه. قال: حدثنا عمرو بن عيسى قال حدثنا محمد بن سواء قال حدثنا روح بن القاسم عن محمد بن المنكدر عن عروة عن عائشة رضي الله عنها أن رجلا استأذن على النبي صلى الله عليه وآله وسلم، فلما رآه قال: بئس أخو العشيرة وبئس ابن العشيرة. فلما جلس تطلق النبي صلى الله عليه وآله وسلم في وجهه وانبسط إليه. فلما انطلق الرجل قالت له عائشة: يا رسول الله، حين رأيت الرجل قلت له كذا وكذا، ثم تطلقت في وجهه وانبسطت إليه. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: يا عائشة، ما تأهدني متى أهدتني فاحشة؟
Mata
إن شر الناس عند الله منزلة يوم القيامة من تركه الناس اتقاء شره.
Na'am, Imam ya ce babu lam yakun an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fahishan wala mutafahishan. Ni a wajen haka aka sa wala mutafahishan da alif al-mad. Wani wajen kuma na ce wala mutafahishan, ko kai ma kamar haka karanta, duk ya zo ruwaya ce. Babin da yake magana akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama bai zamanto mai alfasha ba, bai kuma zamanto mai ƙirƙirar ko mai yawaita ta ba, duk dai magana ɗaya ce. Da mai kun fahishan baya yi la kaɗan wala da yawa, sallallahu alaihi wa sallam. Alfasha a larabci alfahish bi ma'ana alkathir, alkathir azza'id, abin da yake ya wuce gona da iri, ya yawa. To manzo sallama bai kasance yana yawaita maganganu marasa kyau ba, marasa daɗi ba. Galibi sun fi magana, sun fi faɗinsa a maganganun da suke sun wuce gona da iri. Amma hatta tsawo suna cewa tulun fahish, tulun fahish, yani tsawo ya yawa, zankalkalkal, zankalakoki misali, suna faɗin haka a larabci. To amma a nan kuma da yawa istilahanci ko al'adar Laraba an ce alfahsha, inna Allah ya amurukum wa yanha anil fahsha'i wal munkar. Inna Allah ya amurukum, menene ayat take?
بالعدل والإحسان وإيتاء ذي بالعدل.
Inna Allah ya amuru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha anil fahsha'i wal munkar wal baghi. Fahsha ita ce nan wajen shine magana ta batsa ko zagi ko cin mutunci ko ma ka kausan magana wacce mutane ba su fiye jin daɗinta ba, duka ta shiga cikin alfahsha. To manzo sallama bai kasance yana magana batsa-batsa ba, a mai cewa haka baya magana mara kyau, yana zaɓen maganganu masu daɗi sallallahu alaihi wasallam in zai faɗa. حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا شعبة عن سليمان سمعت أبا وائل سمعت مسروقا قال قال عبد الله بن عمرو. عبد الله بن عمرو يا بام لاباري بن عمرو بن العاص كنا حول السند، معناه سي تشنزا إسناد يقال رويته حديث قتيبة ما لم بخاري شما قتيبة يجي حدثنا جرير عن الأعمش عن شقيق بن سلمة عن مسروق. كما تنا دان a wannan eko din yana dan hana mutane ji nake gani. Ba wani a ni na gani ne, na ga wasu suna sai sun karkata kunne, kuma na ga wani ya tashi ya canza waje. Haka akwai yar damuwa, ban sani ba meye matsalar. Tai ok, shine ke damun su. Tai sai ce Qutayba daga Jarir daga A'mash daga Shaqiq bin Salama daga Masruq Qala dakhalna ala Abdullah ibn Amr, mun shiga wajen Abdullah ibn Amr ibn As radiyallahu anhuma, da dan da uban, hina qadima ma'a Muawiyah ila Kufa, lokacin da ya je Kufa tare da Muawiyah bin Abi Sufyan amirul mu'minin. Fa zakara Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Abdullah ibn Amr sai ya ambaci manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana ya sifanta manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Daga cikin maganar sa ya ce lam yakun fahishan wala mutafahishan. Manzan sallama baya son maganganu marasa kyau, baya karɓan su, baya jin daɗin su sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda yake yi kaɗan kamar da muka faɗa, ko kuma wanda yake yi da yawa, ko kuma wanda yake ta ƙarƙarewa, mutafahish ma'aunin mutakallif a larabci, ma'ana mai ƙirƙira sai ya ƙwaƙwalo wata magana mara daɗi kamar da ake ca a shirya lailayo ta, ya samo wata mai za a ce wata mummuna ya ɗora wani misali. Wani gurin yana magana ta ashar, yana ta ashar, yana ta ashar, kamar wani jarinta ce, yare ne na jarumai, yare ne na wanda suke tsageru. To irin wannan manzo sallama bai kasance haka, kuma baya sha'awar irin wannan yanayin sallallahu alaihi wasallam. Yana cikin sifofin da ake siffanta shi da su. Na'am, akwai manyan mutane da suke da wani abu mai kama da haka, suna magana, suna faɗan kalmomi na ƙasƙantar da mutane, da rena mutane, da fariya, jin cewa su su ne suka isa. An dole cikin fahsha. Idan ka fiye faɗan mu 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 mu, to mutane ba su so labarinka ba, ba su ji daɗin wannan ɗinka ba. Akwai mutane masu irin wannan abin, ko a malanta, ko a kuɗi, ko a mulki, mutum ya ta jingina abu zuwa gare su, mu mu muka yi kaza, mu ne masu kaza, duk wanda ba mu bai kaza ba, wannan mu bai kaza ba. Irin wannan nau'i ne na fahsha, yani akwai fariya a ciki, akwai kaskantar da wasu da raina wasu a cikin irin wannan abun. Wannan game da shugaba, wannan shine illarsa, shine nau'i na alfasha da shugaba zai. Dama ba shugaba zai yana ashare ashare ko yana faɗan ƙananan maganganu na samari da girmansa da komai, wannan bai taso ba. Ko saurayi ne aka ba shi shugabanci, ya kamata ya canza maganganunsa, ya canza takunsa, ya canza shigarsa. Shi yasa ba a so a ga liman ba shi da hula, saboda ɗan adam bai so ya ga mutumin da yake wani jagora kuma ya gan shi ƙasashe a wani abu. Don aka ce mutum jagora so ake a gan shi wani kamili gwargwadon iko. To kamala ko mai sauƙi wacce kowa zai iya ta shine kamar ta shiga, kowa zai iya. In ka sa ya hula ko shacce da kai, in dai ba irin ta wannan shakiyan ba da ake yi ana ganin rabin duwawun mutum, ba irin wannan ba, shaddai ko shacce da kai in za ka yi sallah ka ɗauki hula ka sa, sai jama'a sun fi nutsuwa cewa eh lalle wannan mutum ne. Haka jagoranci yake, mutane suna son wannan. Sai ka ga wani sai ce ai shi sai an kawo masa nasi, ina nasi yake? Ba wani nasi da za a gaya maka. Fitana ce ta dan adam da Allah ya halicci dan adam akan ta. Duk shugaba wanda a tura shi wasu a gan shi da kamala, ba kuma kamala a nufin sai ya fi kowa ba, sai ya sa rigar ta fita kowa ko hular ta fita kowa, ba shi ake nufi ba. Bal in ma ya fiye wannan abu ma ai sai a gan shi kuma ya zama wani iri. A ga misali liman kuma shi kullum yana tsere da sauran mamumansa akan sa kaya, sun sa shi ma ya sa, sun sa gobe shi ma ya ƙara, kamar yana gogoriyo da su, shi ma wata kasawa ce ko? Ba haka ake son shugaba. Shugaba mutum ne kamalalle, kowa san me kamala. Saboda haka kamala ko in ce alfasha da ake magana nan wajen ta shugaba shine irin wannan kalmomin na fariya, na kaskantar da mutane, na wulaƙanta mutane, na mutane ba su isa ba, sai abin da ya ga dama ya ta gatsali. To irin wannan tana cikin alfasha ta shugaba. Alfasha kuma ta sauran mutane, gama garin mutane, wannan kowa ya san me alfasha. Mutumin da yake so ya ta siffanta harka ta jinsi, kullum yana cikin magana ta jinsi ta batsa, ko kuma irin ashare-asharen nan na faɗa rance ashar alfasha ce, kalmomi ne na batsa manya, amma sun zama kamar jiki a wajen mutane. To manzo sallama bai kasance yana son wannan abun ba, la qalilan wala kathira, fahishan baya yi, wala mutafahishan baya sha'awar me yi, baya takallufin yi, baya yawaita yi. Duk kalmar tana karɓan Ma'ana yawaitawa ko karɓa yana daga cikin ma'anonin wannan ma'aunin na mutafa'il, mutakallif ko mutaqabbil, mai karɓan abu. Annabi sallama bai kuma baya so, sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Abdullah ibn Amr ya ƙara cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inna min khairikum ahsanakum khuluqa. Hakika da cikin mafi alkhairunku wanda ya fi kowa kyakkyawar ɗabi'a. Haka ma'auni na imani kyakkyawar ɗabi'a. Bal ya zo a hadisi ingantacce cewa mafi nauyin abu a ma'aunin alkiyama in ka cire tauhidi shine kyakkyawar ɗabi'a. Mafi nauyin abu a ma'aunin alkiyama bayan tauhidi da rukunan musulunci shine kyakkyawar ɗabi'a. Wannan shi ma da wasu dalilan malamai suka katangance shi, amma hadisin haka ya zo zahirinsa idlaki cewa ba abin da ya fi kyakkyawar ɗabi'a nauyi idan an ji alkiyama. Za ka mai kyakkyawar ɗabi'a a da ‘yan gazawarsa a can a cikin wani addini, wani farilla, wani kaza, wannan kyakkyawar ɗabi'ar tasa, wato kyakkyawar niyya ga mutane, kyakkyawa aniya, son taimakon mutane, ungo ga mutane, bash-basha, mutum ya dinga faran-faran da mutane, ba ƙaramin alkhairi ba ne ba. In mutum wani abu ya dame shi ya je majalisa ka ya zauna, ko je ofis ɗin ka ya zauna, ko je shagon ka ya zauna, ya ji ka ɗebe masa kewa. Kowa da irin abin da ke ɗebe kewa da shi. Wani wa'azi zai maka, ya ja maka ayoyi ko hadisai na kwantar da hankali, ko ustazi kenan. Wani kuma kurin ban dariya zai ja maka wani abu ya baka dariya ya ɗebe maka kewa, sai ka ji ka manta da damuwar da kake ciki. Wani labarai zai baka, labarai na gwagwarmayar duniya, sai ka ji kai ashe ma naka ba matsala ba ne ba, kuma suka fi ka matsala a rayuwa, sai ka ji ka samu ɗebe kewa. Malamai suna cewa ba kowa, malaman ilmin nafs, ba kowa iya barkwanci ba. Wani mutumin garin barkwanci sai ya bata, sai je ya bata maka, sai ka zagi mutum, kai kana ƙoƙari kai barkwanci, irin a ce wasan Fulani da bare bare, ko wasan Haɗejawa da Kanawa ko da Katsinawa ne ake cewa, ko irin wannan, ko zage zage da irin wannan. In ka je kana yin son lokacin, sai ka je ka samu wani me zan ce ne, sai ya kai maka duka, sai a bata sosai. To amma idan kana da salo na labarai, sun ce in kana so ka ɗebe mutum kewa baka iya kakaci ba, to ka bashi labari. In ka iya labarai, ka bashi labarai wanda zai dariya, shikenan ya isa. Almuhim, wannan yana da cikin abin da yake kyakkyawar ɗabi'a. Wannan muna da nauyi a ma'aunin alkiyama. Mutane su dinga ganin ka kai mafaka ce, kai wani kogo ne da in suka samu matsala za su laɓe a cikinka, su ɓoye a cikinka, ko kuma kana da abin da za ka ɗauka ka ba su. Yawwa, to wannan babban ma kenan. Allah ya hore maka, mutane suna cikin damuwa, ba damuwa a zahirin duniya irin na abin hannu. To in ya zo ya ce in za ka ce masa gashi, kuma baka da shi, wani ka masa kyakkyawar kalma, ya san lallai baka da shi ɗin ne. To irin wannan yana cikin abin da wani hadisi ke nuna mafi alkhairin mutane alkiyama masu kyakkyawar ɗabi'a. Bukhari ya takaita akan wannan ɓangaren guda biyu rahimahullah, saboda shine munasabar babinsa, amma maganganu ne na sifanta manzo Allah sallama da labaran manzo sallama a cikin wannan abin, sai ya zabo mana iyaka abin da ya shafe mu. Ana magana sifan manzo Allah sallama ne da halayensa da sifofinsa na lam yakun annabi sallallahu alaihi wa sallama sabbaban. Manzo Allah sallama bai zamanto mai yawan zagi ba. Zagi shine ka aibata mutum da abin da ainihin zai bakanta masa rai, musamman lokacin fushi, shine zagi. Manzo sallama bai kasance yana yawan zagi ba. In an masa abu ya ɗauki wata baka kalma ya wurga maka ita, ba haka yake ba. Wala fahashan, na faɗi a baya cewa duk suna da gurinsu. Akwai gwarin da ake zagi ɗin, akwai gwarin da ake yin zafi ɗin, amma ƙa'ida amma ta musulunci shine wannan abin a reserve yake, yana can wani waje a gefe, akwai lokacinsa musamman da za a yi shi, amma ba zamanto halin mutum koyaushe daga an taɓa shi ya ce zai ɗauki fansa, zai yi zafi, zai yi zagi, zai ci mutunci, ba zai bar wani abu ba. Ba haka ake so ba, ba shine asali ba. Ma sallam bai kasance na son zagi ba, sabbaban wala fahashan, ko mai alfasha, faɗi magana mummuna ko ta batsa, wala la'anan, bai kasance mai yawan tsinuwa ba, ba irin addinin 'yan Shi'a ba.
Su addinin su kullun tsinuwa da zagi shine babban aikin su, tsinuwa da zagi, tsinuwa da zagi. Khawarij ne nake karantawa a zamanin Umar bin Abdulaziz rahimahullah. Sai suka fito masa. Umar bin Abdulaziz shugaba ne mai adalci kurewar adaka, har ma wasu malamai suna ce masa shine khamisul khulafa, amma kuskure ne, shine halifa rashidi na biyar. Sun manta da Hassan bin Ali bin Abi Talib, Allah ƙara da a gare shi. Saboda haka sai ya tura musu wani malami ya je musu wa'azi. Babbar munazarar da aka taɓa yi a wancan zamanin shine munazarar Abdullahi bin Abbas, Allah ƙara da a gare shi, shi da babansa, tare da Khawarij. Lokacin suka fara wa Ali bin Abi Talib khuruji, suka kaca kaca, suka ce ya zama kafiri saboda ya karɓi ai hukunci tsakaninsa da Muawiya, zai naɗa mutane su je su tattauna akan matsalarsu. Allah ƙara da a gare su baki da. Sa Khawarij suka kafirta Ali bin Abi Talib, aka tura musu Abdullahi bin Abbas ya je munazara da su. Makaranta Alqur'ani ne, alarammomi ne masu yawan ibada, to suna girma Alqur'ani. Abdullahi bin Abbas kuma shine habrul umma, mufassirul umma. Saka da ya je ya ja su, ya suka ja, ya ja, suka ja. A wannan zaman da ya tare da su na kwana ɗaya ko kwana biyu, sai da mutum 4,000 ko 5,000 suka dawo cikin mabiya Ali bin Abi Talib, Allah ƙara da a gare shi, suka tuba. To a zamanin kowane halifa da aka sai sun yi khuruji, sai sun fito, sai an yi rigima da su. Su ba sai da shugabanci ba, kamar da yan shi a wannan zamanin su ma ba sai da shugabanci ba, haka abin yake hannun riga. Idan kana wannan khawarij ne, wannan kuma shi'a ne, amma sun haɗa akan wannan abun khuruj. Sai suka ce wa Ali bin Abi, sai Umar bin Abi sai tura a je a musu wa'azi a dawo da su. Sai yake ce musu, shi malamai ya ce musu, to ku bayan Allah kun daɗe kuna cewa adalci ne ba a yi, Muawiya bai adalci ba, wani bai adalci ba, wani bai adalci ba. To yau ga Umar bin Abdul Aziz, kowa ya shaida cewa adali ne, me yasa kuma kuka masa fito na fito, kuka masa tawaye? Suka ce dalilin mu kawai saboda bai barrantu da wani suka gabace shi ba, bai tsine musu ba. Sai ya hau kan mimbari ya ce ba ruwana da Muawiya, ba ruwana da Yazidu, ba ruwana da Marwan, ba ruwana da Abdulmalik, ba ruwa da ya tsine musu. To yawa, to sannan za su yadda da shi. Su ce au haka ne? Ki to da Allah in tambaye ku. Suka ce to bismillah, malami ne shi ma mai hikima. To da Allah sau nawa kuna tsine wa Hamana? Ya Hamanu bin li Sarhan la'alli ablughul asbab, ko babban wazirin Fir'auna kenan ko? Sau nawa kuna tsine wa Hamana? Sai suka yi shiru, wannan ya kallo wannan, ya kallo wannan. Eh to gaskiya mu ba mu saba tsine wa Hamana ba. Su ce ah to shikenan kuma kun zama dagutai irin Hamana, tunda ba ku barrantu daga Hamana ba. Kamata ya kuma ku ta tsine wa Hamana, tunda haka kuke so, shi ma sai ta tsine wa magabatan, sai ta tsine musu, to kuma ku ta tsine wa Hamana. Shi ne da ya koma wajen Umar bin Abdulaziz yake ce masa, me yasa ku ce su Fir'auna ba? Ya ce ai Fir'auna da kila sa samu ca ko a Qur'ani sun karanta ko wani abu munasaba tana sa a tsine Fir'auna, amma Hamana ba zai tunanin tsine wa Hamana. Sa ka ce tuna ba ku tsine wa Hamana, kuma ku zama jairai ba, ku zama azzalimai ba, ku zama dagutai ba. Shi ma tuni bai tsine wanda suka bace shi a ganin ku ba su daidai ba, sai ya kamata ku yi masa biyayya a bar wannan abu. Wallahi shi ma sai ya zabtar mutane da dama daga cikin su, sai suka tuba suka koma ƙarƙashin tutar musulunci. Ba su ƙara fita a zamanin Umar bin Abdulaziz ba, domin an karya gwiwar su har sai da ya bar duniya a zamanin sarkin da ya zo bayan sa suka yi khuruji. Saboda haka to su wasu mutanen kurin taninsu shine wai sai ka zamanto kai kurin kiliyale kana ta ba ruwanka da duk wanda suke ba su da shi ba, kai ma zaka ce babu ruwanka da shi, kuma sai ka tsine, sai ka yi bakan magana. Wannan shine al'ada khawarij. Khawarij ba sa da duk wani shugabanci da za a yi, ba sa yarda da shi. Sai kuma wannan ƴan uwan nasu, kannansu, mun ga ya fara fitowa ne lokacin da aka zaman sai na Ali bin Abi Talib din, Shi'a ce ta fara fita. Khawarij da su ne suka fito suka tawaye, amma Shi'a su suka fara wuce gona da iri, suka fara wuce gona da iri kan Ali bin Abi Talib. Ko da kuma malamai suna cewa khawarij da suka bantare su ne su kuma Shi'a sai suka zurfafa kan Ali bin Abi Talib. Khawarij suka ce Aliyu ya kafirta, su kuma suka ce ai Aliyu ma shine komai, wanda ma ya gabace shi ma ba kowa ba ne ba. Su sai suka haɗa nan wajen da Shi'a masu zurfafawa da khawarij masu zurfafawa, ba sai da halifofi baki da ba sai da Abubakar ba da Umar da Uthman, wasu Umar da Uthman, wasu Uthman kawai, Wasu Usman din masu raba shi gida biyu, shin shekarunsa guda shida na farko da adalci, shekarunsa guda shidan ƙarshe shine ya bata. Saboda haka sai suke tsine masa akan wannan shekarun. Haka dai ta waye wa shugabanci yana daga cikin Eh to yayi fas tunda ya samu 50% ba.
Ya yi fas kenan malam.
To amma a wajen su ƙarshe ai da shi suke kallo, sai aka tsine masa suke, la hawla wala quwwata illa billah. Su kuma Khawarij suka ce Ali bin Abi Talib ya kafirta, sai kuma suka ce Ali bin Abi Talib din ma ƙarshe suka ce ma shine ma Allah din baki ɗaya. A zamanin sa da ransa suka ce shi Allah ne. Sai haka kullum ita gaskiya ita ce a tsakiya, ita ce tsaka-tsaki. In wani ya wuce gona da iri, wani ya gaza gona da iri, to gaskiya sai ta ɗauko irin sai ta kai shi gonar, sai a daidaita lami lafiya. Allah ya samu dace. Saboda haka musulunci ko manzo sallama bai kasance mai yawan tsinuwa ba. Kana yaqulu li ahadina inda al-ma'tiba, idan yana so ya ata baka, itabi shine zargi amma galibi na soyayya, mana ya maka fada, babbai zai wa ƙarami fada ko, to idan zai maka fada sai ce malahu tariba jabinuhu, me yasa yayi haka? Ya faɗi ya kife. Amma na kalma ce ta Larabawa, kamar thakilatka ummuka, ko me thakilatka ummuka, uwarka ta yi wabunka, uwarka ta rasa ka. An gane? Kalma ce mai zafi, amma Larabawa ta zama kamar cikon zance a wajensu, ta zama kamar cikon zance a wajensu. Saboda haka shi ma na ma'anarsa malahu tariba jabinuhu, masoyinka za ka gaya musu haka, amma ma'anarta tana da zafi in za a fassara ta kalma da kalma. Ma'anarsa goshinka, ko ke jabin ba shine jabaha ba, jabaha shine nan, jabin kuma shine wannan gefen, duk dai goshin ne mu a Hausa ko. To goshinka ya ci ƙasa, ma'ana ka tuntube ka faɗi. Kamar wancan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fadfar bi zati dini taribat yaminuk. Haka umarni ya maka magana mai daɗi, amma kuma zahirin kalmomin za a fassara su kalma ce mai zafi, ma'ana ƙasarka ta ci ƙasa, hannunka ya ci ƙasa. Tariba ma'ana ƙasa, turba. To yaminuka damanka ta ci ƙasa, shi ma nan goshinka ya ci ƙasa, ma'ana ka faɗi ka kife kenan. To amma kalma ce da Laraba suna faɗanta ga masoyansu. Ma annabi ba ya ce Mu'adh inni uhibbuka ba ko? To amma can lokacin da ya ce masa kuma kuffa alayka hadha, sai ce ya Rasulullah, harshen da muke magana da shi din, sai ce sai kila duka ummuka ya Mu'adh. Mun gane? Saka ba zagi ba ne ba su a wajen su, ma'ana kalma ce ta zargi mai taushi, kalma ce zargi. To shine abin da ke so ce zafin magana annabi in zai ba dai ce Allah wadaranka, Allah tsine maka, kai can, a'a, sai ce malahu tariba jabinu, me yasa ya haka, me yasa ya haka? Ban san irin ta ba da Hausa. Me ce da Hausa? Eh, amma wace iri ce, ya za mu fasara ta da Hausa? Wace kalma ce a Hausa take da wannan ma'anar? Ga ta dai zargi ne ko kamar zagi-zagi, amma kuma ba ma'anar zagin take nufi ba. Tir tir kam tir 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 ai tana da zafi.
Malam, ana magana za ka cewa da mutum lusari kuma alhali bai ɗauka zagi ba ne.
Lusari.
Ko kowane irin sakare ne ba gane ba.
Eh to.
Kuma ba zai ji zafi wani.
Hakan.
In dai ba da niyan zagi.
Babba in dai babba ne misali ya gaya wa ƙarami, ko shugaba ya gaya wa na ƙasa da shi, kai wani irin sokon mutum ne haka, ya za ka je kai haka misali, ko sakare ko soko ko lusari. To shashasha tana da ɗan zafi zafi, amma dai ma'anar shine an faɗi magana ta zargi, kai ka san an zarge ka ne. Ai shi ma tana nuna maka sakilatka ummuka da ce Mu'az, ma'ana yayi wani abu ne kamar na wauta, tambayar da akwai wauta a ciki. Ya za ka yi ce harshe ba zai halaka ka ba? Shi yasa nace thakilatka ummuka ya Mu'az, wa hal yakubbu an-nasu ala wujuhihim fi an-nar illa hasaid alsinatihim. Akwai abin da ke sa mutane su fada cikin wuta kamar harshe. Sannan ka ce min yanzu a kama mu saboda maganar mu, me ya same ka? An gane? Wani irin kamar da malamin faɗa, wani irin sokwanci ne wannan, wani irin wannan ko da dan ma wanda za ta faɗa, irin shashanci ne wannan za ta iya shigowa na kawai da malamin faɗa. Ta yi nisa ko shashanci? Almuhim. Saboda haka ma'ana ma sallama baya zagin da kowa zai ce an zage shi dan zai maka faɗa, ba zai zage ka ba, ba zai gaya maka bakan magana ba, sai dai ya samo wata magana da take darija al alsun, kowa daga jinta ya san ma'tiba ake yi. Ma'tiba daga al'itab, ana so a tsawatar da kai amma da siga ta kamar me zan ce shagwabawa, nau'i ne na shagwaba a gaya mutum wannan abin.
Babba yake gaya wa karaminsa irin wannan, amma akwai jan kunne a ciki. Allah Ubangiji ya samu dace. An ce lokaci ya cika. Abin nan kwana dai Allah ya ba mu ladansa, kuskure kuma Allah Ubangiji ya yi mana. Allah Ubangiji na roƙonka da sunayenka mafiya kyau da sufofinka masu tsarki, abin da muke ciki na damuwa Allah Ubangiji ka yaye mana. Rashin mai da sauran matsalolin rayuwa a wannan ƙasa Allah Ubangiji ya yi mana. Shugaba Allah Ubangiji datar da shi, Allah Ubangiji ya waffaka shi, Allah ba shi ikon warware wannan matsaloli. Dukkanin shugaban musulmi Allah Ubangiji ya riƙe mana hannayensu zuwa ga alkhairi. Allah Ubangiji ya ba mu ikon fahimta su da taimaka musu. Ya kamata mu fahimce su mu taimaka musu, tabbas alkhairi suke nufi gwargwadon iko, musamman da wannan shugaban da kowa ya shaida ya sani. A rage zafi, ana cikin damuwa, an ce fetur ya kai kaza, an rasa fetur da dai sauran abubuwa, kaya sun yi tsada, wasu irin nau'i na kaya. Ya kamata mu fahimce su kuma mu masa addu'a Allah Ubangiji ya datar da su. Allah Ubangiji kuma ba mu ikon haƙuri, ya ba mu ikon gyarawa. Dan suke zaluncin a baya da wanda suke kai yanzu, Allah Ubangiji ya shirye su. Wanda ba su shirye kuma Allah Ubangiji ya tona asirin su. Allah Ubangiji ya mana maganin su. Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa. Hatsarorin da suke fuskantar mutane kuma suka fuskanci mutane, Allah Ubangiji ya yi wa al'umma baki ɗaya. Allah Ubangiji ba mu kwanciyar hankali da zaman lafiya. Wawayen cikin mu Allah ya mana maganin su. Allah ya riƙe mana hannayen su. Allah Ubangiji ya hana su motsi. Allah Ubangiji ya sa masu hankali su ne suke jagoranci a cikin wannan al'umma. اللهم صل على محمد النبي وازواجه أمهات المؤمنين وذريته وأهل بيته كما صليت على إبراهيم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، عش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب. بالعلم بل بالأدب.